Da ake girmama shi, ana ga ya kai ya kawo, mace ta mai wanka, ta goya shi, ta ba shi abinci, ta shayar da shi har ya zama mutum. In malami ne yau duniya duka na tunawa da shi, ana ambaton ilimin shi, ana nuna matsayin shi. Mace, Allah girmama ni da ku, mace ta mai wanka, ta shayar da shi, ta ba shi abinci, ta goya shi, ta mai wasa har ya zo ya zama mutum. Ashe iyaye mata suna da mana dauru mai girma a cikin wannan addinin Musulunci. Ta haka izan haka haka ne, iyaye kuke ba sarakuna tarbiyya, kuke ba malumma tarbiyya, kuke ba sojoji ma kai. Soja kan ya je a mai tireni a bashi bindiga, mace ke bashi tireni, ta nuna mai ilimi na gida, ta nuna mai hankali, abu kaza da kaza, ga yadda ake zamantakewa da mutane. Kan a bashi bindiga ta yi setin shi ruhayyan, an bashi bindiga ga bindigan ya karɓe shi, ya mai kyau, yana shigar da bindigan inda ya kamata. Amma wanda bai samu tarbiyya ba, za ka ga da zara an bashi kaki, zai yi amfani da wannan riga yana zaluntar mutane, saboda bai samu tarbiyya tun kasa ba. Allahu akbar. Ta haka iyaye mata, mu nemi ilimi, mu nemi ilimi. Mafi yawanci suna damun kawunan su dakuna aure da batun kishi da wasu abubuwan da bai da amfani. She su manta cewa yaran nan da Allah ke baku ya fi azurfa da zinariya, saboda wayannan yaran nan Annabi ya muku mana albishi cewa duk mace da za ta kula da 'ya'yanta biyu ko uku, ta musu tarbiyya mai kyau, ranar tashi alkiyama Allah zai ba ta gida aljanna sakamakon tarbiyyar da ta ba wannan 'ya'ya. Ashe na Khadija, na Aisha ta nemi ilimi, ta karantar, kuma tana sadaka, mutumin kirkiya ce. Wannan yana buƙatar mu yi kwaikwayo da rayuwar Nana Aisha radiyallahu anha. Nana Aisha, maluma suka ce banda ilimi da Allah ta'ala ya bata, mazaje na zuwa suna kankantar da kawunansu gabanta saboda su kamfaci karatu wurin Nana Aisha. Nana Aisha idan kuɗi ya shigo hannunta tana yawan sadaka, tana da alkhairi sosai. Maluma suka ce na ga cikin alkhairin Nana Aisha, hatta idan kuɗi ya shigo hannunta za ta yi sadaka, she ta share kuɗin, ta kawo tulare ta shafe kan kuɗi yayin kanshi, sannan ta yi sadaka da shi. Maluma suka ce wannan gida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan ya nuna mana cewa mana Nana Aisha tana da ilimi, tana ba da wannan ilimi, tana karantarwa, kuma me tana jihadi fi sabilillah. Iyaye mata, akwai Safiya bintu Abdul Muttalib, baba ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Safiya bintu Abdul Muttalib ta kasance mace ne da ta ba da gudumama mai yawa ma wanga addinin Musulunci. Ita ke da diya mai suna Zubair bin al-Awwam. Zubair bin al-Awwam an ce maraya ne, baban shi ya mutu, amma ta mai da hankali ta ba shi tarbiyya sosai, ta mai da hankali ta karantar da shi, ta mai da shi mutum. Ta bar kowane lokaci ya lazimci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wani yaki da aka taɓa yi mai suna Gazwatul Ahzab. Kauyuka da ke kusa da Madina, kauyawa suka hada kai, suka hada ƙarfi da ƙarfe, wai za su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana ya kare. Kissa ne mai tsawo. Annabi da manyan sahabai na zama. Annabi ya ce, wa zai tashi cikin sahabai ya je ya binciko mana labarin makiya wayannan arna, mu ji adadinsu, abincinsu, tanadi da suka yi, na suka kai alma. Zubair bin Awwam yana yaro ƙarami cikin sahabai, shi ya daga hannun shi ya ce, manzo Allah, ni za ni wannan binciken. Me ya bashi wannan ƙarfin hali? In ji malum suka ce Tarbiya da ya samu wurin mahaifiyan shi. Annabi ya ga yaro ne, Annabi ya ce, wa zai tashi ya nemo mana labarin alqawm, wayannan arna? Ya kuma daga hannun shi ce, ni za ni ya kai manzo Allah. Manzo Allah ya ƙyale shi. Manzo Allah ya kuma ce, wa zai tashi ya nemo mana labarin wayannan mutane? Ya kuma daga hannun shi. Manzo Allah ya ce, li kulli nabiyyin hawari wa hawariyi az-Zubair. Kowane ba annabi yana da mataimaki, yana da wanda ke taimakon shi lokacin da yake neman taimako. Ni ma wannan al'umma mataimaki na sosai shine Az-Zubair. Yaro ne ƙarami. Malumma suka ce wa ta bashi tarbiyya har ya wayi gari yana da irin wannan ƙarfin hali? Mahaifiyan shi mai suna Safiya ita ta yi wannan. Ashe mace tana bukatan ta yi mai ta ba yaron ta tarbiyya, ya wayi gari idan ya shiga cikin mutane hankalinta kwance, saboda mai ta ba shi tarbiyya, ta mai da shi mutum, ko ina ya shiga ta san ba zai jawo abin kunya ba, zai zauna da yara, zai zauna da manya, duk inda ya shiga kuma tunda akwai ladabi, akwai abin da za a zo a ce miki yaron ki ya aikata abu kaza, kai saye za ki yake karyata ko rantsuwa za ki, saboda mai kin san irin tarbiyyar da kika ba yaron ki. Akwai Asma binta Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Abubakar Siddiq yana da ya mace mai suna Asma radiyallahu anha. Ita Asma ga Zubairin ga shi ya aure Asma, suka samu diya namiji mai suna Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair, malum suka ce in ana za a ƙirga jarumai na sahabai yana cikinsu. Man shi ta kasance ba ta wasa da lokacin sallah, duk wani abin ibada tana ƙoƙarin tura shi shiga gaba, ba ta yadda yana wasanni da addini. Har lokacin da akwai babanin shi ta taba zuwa ta ga yadda umman shi ke dan sananta mai, tana gallaza mai, ba ta yadda yana wasanni haka. Babanin shi ta damu, tana ce da mahaifiyan shi, yaron ga kina takura mai, ba ki bar ya wala, gashi gashi. Ta ce wallahi ba haka ba ne, abin da yasa kuke gani ke mai haka, ina son ya zama namiji ne, ya zama jarumi sosai. In ya ji aka ce hayya alal jihad, ba yanzu zai koma baya ba, ana hayya alal jihad ya shiga gaba a je da shi kawai. Yasa kuke gani ke mai wannan tarbiyya. Malum suka ce lokacin da ta sufa, kissa ne mai tsawo, Hajjaj bin Yusuf Thaqafi ya shigo ya nemi ya kashe shi, ya zo wurin mahaifiyan shi. Wasu malum ma sun ce ba ta gani lokacin, wasu malum ma suka ce a'a, idon ya rauni ne kawai. Ta doki hannunta ta shafi jikin shi, kayan da ta ga ya sa riguna na alfarma da ta gani, shi take ce mai, Diyana, rigan da na ga ka san gaba riga ba ne na zuwa jihadi fi sabilillah, kamar duniya ya shige ka. Duba ta sufa, ta ba shi tarbiyya tun yana yaro. Lokacin da za shi jihadi fi sabilillah, tana ce mai, Diyana, rigan da ka san gafa, ina ji riga ne ba na zuwa jihadi ba, riga ne na morewa, riga ne na duniya da sauransu. Yake ce da man shi da dukkanin alamu mutanen da suka tinkaro shi da za su kashe shi. Ku ji abin nan man shi ta ce mai, ta tambaye shi, kana tsoron mutuwa ne? Allahu akbar. Duba irin soyayya da ke tsakanin da da mahaifiyan shi. Mahaifiyan shi ta ga alama za shi jihadi, kuma da dukkanin alamu za kashe shi, kuma yana ce yana ba ta labari, mutanen gafa za su kashe ni. Take tambayan shi, shin kana tsoron mutuwa ne? Ai ba tarbiyyar da maka ba kenan, tun da kana kan gaskiya mutuwa ba abu ne da ya kamata ka ji tsoron shi. Ya ce da man shi, wallahi ba mutuwa nake tsoro ba, abin da ke damuna ne bayan sun kashe ni ina tsoron su min musla. An ce musla a larabce, bayan an kashe mutum a yanka harshen shi, a fidda, a yanka harshen shi, a yanka hancin shi, a dasa kunne, a fite, mana a yi gunduwa gunduwa da shi bayan kashe shi. Ya ce shi wannan ke damun shi, bayan sun kashe shi idan sun mai wannan zai dame shi, amma ba mutuwan ba ne tsoro, su ba tsoron mutuwa. Allahu akbar. Mai shi saboda ta karfafe shi, ku ji da kyau, Saboda ta nuna mai abin da yake yin nan fi sabilillah, ta ce, "Ɗana, ai kaka ji tsoron wannan dabba. Bayan an kashe dabba, ai fidan dabba ba wani abu bane gare shi bayan an tun kashe shi, ai kashin shi ne magana." Ta nuna mai ya kwantar da hankalin shi. Shi kuwa bai ja baya ba, ya yi yaƙi, ya saya ya yaki su Hajjaj har aka mai taron dangi aka kashe shi. Suka yanka wuyan shi, suka rataya kan Kaba. Hajjaj ma da ya kashe shi, kun ji mai Hajjaj ke cewa? Hajjaj na ce, "Ta'fi'u ru'usakum li mawdi'ur rujula." Ai mutumin da muka kashe shin ga sadauki ne sosai, mai jihadi ne sosai, ta haka gawan shi ma da za a wuce da shi, Hajjaji na ce kowa ya sunkiyar da kai kafin a wuce da gawan wannan sadauki. Maluma suka ce ma'ana umman shi ta ba shi tarbiyya har ya wayi gari wallahi bai tsoron mutuwa. Al'umma nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga su Rufaidatul Aslamiyya. Rufaida an ce ita ce farkon wanda ta create, ko kuwa ita ce farkon wanda ta yi insha farkon clinic a cikin musulunci, bi mana clinic dai na karɓan first aid da ba da magani da karɓan haihuwa da sauransu. An ce Rufaidan ga ita ce farkon wanda ta kirkiro wannan a cikin musulunci, saboda babanta, mahaifinta da kanshi, maluman tarihi na nuna cewa mahaifinta shi ma dokta ne, yana da ilimi na magunguna da sauransu. Ta karanci wannan ne wurin mahaifinta. Wannan ilimin ba ta yi zama da shi wuri guda ba. Iyaye mata, kamar yadda muka ce muku, Nana Khadija, Nana Aisha tana da ilimi sosai kuma ta ba da gudumawa. To haka Rufaida ga kuma, Rufaida tana cikin sahabai mata da suka karɓi addinin musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana girmama ta sosai saboda tana da ilimi. Lokaci ya kai, maluma suka ce gazwatu Hunain ne in sah, Annabi ya tara mata iyaye mata masu yawa. Annabi ya ce ta karantar da su yadda ake likitanci, yadda idan kafan mutum ya karye, ko idan za a dunka wani wuri, ko kuwa mutum na buƙatar first aid, ga magani da ake ba da sauransu. Annabi ya bar ta koya da iyaye mata wannan ilimi. An je yaki, akwai Sa'ad bin Mu'az, lokacin da ya ji ciwo, Annabi ya ce a doke shi a kai shi wujinta ta yi mai jinya, saboda mai tana da ilimi. Masallaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke Madina, an ce ta kafa clinic cikin wannan masallaci, wani shashi cikin masallaci ta yi clinic. Idan aka je yaki, sojojin da ke jin ciwo ana zuwa da su, tana musu jinya. Allahu akbar! Rufaida, malumma suka ce ta yi ƙoƙari, ta taimaka ma wanga addinin musulunci, ya kai ga gazwat Hunain da aka je yaki, abin da aka samu bayan yaki, yanda Annabi ke ba maza tukuici bayan wa'azi, bayan yaki, haka ita ma Annabi ke kidawa ke bata, saboda irin gudumawa da ta ba wanga addinin musulunci gabaki ɗaya. Kuma ku ji wani abin mamaki game da wannan bauya Allah. Ita ce nesin da izan ka zo wurinta jinya, bayan ta ma mutum jinya, ta baka magani, ta kuma kidaya samun kuɗi mai yawa, ta kuma sallame ka, ta kai kuɗin mota da shi. Allahu akbar! Wa ya taba jin wannan? Kaga samun wannan yana da wahala, amma ta fahimci addinin gashe da taimako. Mutum zai zo neman magani, maimakon ya sai magani, shi ta bashi magani kyauta. Maimakon baya an bashi magani kyauta, a mai wani dadadan kalimomi ya ji daɗi saboda gobe ya komo, ta kuma kidaya sabon kuɗi mai yawa, ta kuma ba mai shi, ta ce ga sadaka fi sabilillah, ka kara kan magani ka je gida. An ce wannan Rufaidatul Aslamiyya ita ta yi wannan. Taka iyaye mata, muna buƙatar mu kwaikwayo da Rufaidatul Aslamiyya, da irin gudumawa da ta yi da wanga addinin musulunci, har ya kai ga yau hatta waɗanda ba musulmai ba da suka ji labarinta suna gina hospital su sa sunan Rufaidatul Aslamiyya. Wannan yana karantar da mu.
Muna bukatan mu koyi ilimi na likitanci, iyaye mata. Idan Allah ta'ala ya baki iko, wala Allah kin karatu, kin yi ilimi, kin kai wani munzili, kika shiga ɗakin aure, malumma suka ce idan za ki fita ki nemi ilimi da za ki taimaka ma addinin Musulunci da mijinki ya yadda, to kar ki bar wannan ilimi ya saura daga gare ki ke kaɗai. Tashi ki nemi ilimi ki kara kan wanda kike da shi, saboda ki taimaka ma mai al'umma, ki taimaka da Musulunci gabaki ɗaya, saboda sahabai sun kace sai suna yi wannan. Saka iyaye maza, na san ba suna, amma la'alla muryar mu na kai gare su ko za su ga wannan karatun. In matan ka ga alama tana da ilimi, kar ka bar ta zauna ilimin nan ya mutu a cikin jikinta ko ya zauna wuri guda. Ka taimaka mata ta karasa ilimin, ta samu ilimi mai yawa yanda za ta yi ta taimaka ma addinin Musulunci. Nan ga Najeriya, na san alhamdulillah mafi yawancin hospitalin ku, Allah girmama ni da ku, na san mata ke karɓan haihuwa. Gana wujinmu mata na karɓan haihuwa, amma abin mamaki maza kuma ba ma musulmi ba, arne, wallahi suna karɓan matayen musulmai haihuwa.
Annan ma ana.
Hannan ma ana yi. To wannan gaskiya muna buƙatar mu yake wannan mana alloba. Ya za mu yake wannan? Shine mu ma mu tashi mu nemi ilimin, mu tashi mu nemi ilimin. Ma'ana wala Allah ke ba ki samu kin nemi ilimi kin yi nisa ba, to ƴaƴanki da ke gaban ki yi ƙoƙari ki push, ki taimaka sosai sai su samu ilimi, saboda me? Mu iya mu taimaka ma addini, mu iya mu kwaci hakkinmu, kar mu yadda ana tube mu anyhow, in ji bature. Iyaye mata, na ga cikin mata da tarihi ke buga ƙirji da su kuma ba za manta da su, na ga cikin su Zubaida bintu Ja'far Mansur, mana matan Harun Rashid. Zubaida ta kasance babanta sarki ne, mijinta sarki ne, ta haka ta gaji sarauta kuma ta tashi gidan arziki sosai. Zubaida ba zallan arzikin ba, tana da ilimi sosai. Maluman tarihi suka ce Zubaida masu mata aiki gida, mata dai masu shara, masu wanke-wanke da sauransu, tana iya ta tara su kamar su 100 gabanin su mahaddata Alkur'ani. Mata da ke aiki kakashinta, boy boy, ba wai dangi ba fa, waɗanda an zo da su masu aiki ne kawai, ta ba su abinci, ta ba su taimako, ta ba su ilimi, ya kai ga masu mata aiki za ka tara su 100 gaba su Kur'ani na kansu. To yanzu wayanda ke shara ma kenan ta yi ƙoƙari su haddace Alkur'ani. Ban labari na ga masu alfarma cikin gidan. Zubaida ta kasance tana biyan malumma. In ta samu labarin wani malami yana taimako addini, tana iya ta ba da kuɗi mai yawa ana kai mai kowane wata. Malumman da ke karantarwa gari gari, tana bar ana kai musu kuɗi saboda ta karfafe su su iya su yada addinin Musulunci ga baki ɗaya. Ashe wannan yana karantar da mu akwai wani arziki idan Allah ta'ala ya baka, Allah ya taimake ka ne ka taimake kanka. Mafi yawancin mutane suna gan idan na taimaka ma wani na yi da mai shi alfarma. La, idan ka taimaka ma wani kama kanka alfarma ne, saboda abin da ka taimakan nan ladan shi zai koma gare ka ne. Da ba ka samu mai shin nan ka yi taimakon kuɗin nan, me za ka yi da kuɗin? Ta haka da Zubaida ta fahimci wannan, ta taimaka wannan ɓangare, ta yi sadaka mai yawa zuwa ga malumma. Babban sadakan da ta yi da tarihi ba zai manta da shi ba har yau da muke magana. Har yau da muke magana wannan sadakan yana nan ana ci amfanin shi. Shine ta zo yin haji. Shekaran da ta zo haji, she ta ga ana wuyan samun ruwan sha da sauransu. Zubaida she ta kira treasure da ke kula mata da arzikinta gaba ɗaya. Ta ce tana son a tara mata injiniyoyi na duniya, ba wai na kauyenta kawai da take ko garin da take ba. Ta ce tana son a yi rijiya kala-kala, a samar da mutane ruwa cikin Makka, isasshen ruwa, Maluma suka ce tun Sham, daga Kufa, ta ringa haka rijiyoyi, aka ringa yin pompi kala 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 har cikin kasan Makka. Hal yau kaje wannan ruwan da ta yi, wannan bututu na ruwa da ta bar aka hako su aka yi su na wannan zamani, an sa masu Ainu Zubaida. Hal yau da mu da kuke magana ana amfani da wannan ruwan. Iyaye mata, mace kenan fa. Kun ga batun mata kawai nake muku, ban zo muku da Abubakar Siddiq ya yi kaza ko Usman ya bai la. Ina nuna muku iyaye mata, wa'yansu mata iyaye irin ku da suka gabace ku, irin aiki da suka yi da addinin Musulunci. Wala Allah ki ƙoƙari ke ma ki kwaikwayo da su. Zubaida ta ba da ruwa an sha, kuma ruwan na nan hal yau. Kai, wai da za fara ma aikin wannan haka wannan rijiyoyi, wanda ke kula da arzikin ta ce mata, wannan fa ba ƙaramin aiki ba ne, zai ci kuɗi mai yawa fa. Ta ce, kwantar da hankalinka, ko da kowane auya guda da za a buga kasa da shi saboda a samu ruwa zai cinye kuɗi na gaba ɗaya, na yadda a yi kuɗin duka ma ya kare a cikin shayar da musulmai ruwa. Ta haka iyaye mata, mana da ke saurara na, ma za qaddamti li dinillah? Me kika ba, wani taimako kika yi ma wanga addinin Musulunci? Don ga iyaye mata da suka gabaje ki da addinin Musulunci ke farayya da su, ake kowane lokaci ake ambata su da alkhairi, ga irin taimako da suka yi wa addinin Musulunci. Wannan ya bar suna ƙarƙashin kasa yau ana musu addu'a. Mana da ke saurara na, ma za qaddamta li dinillah? A taƙaice takaitawa, addinin Musulunci yana farayya da ku iyaye mata. Ku sani fa, ku iyaye mata, makiya Musulunci idon suna kanku sosai, saboda idan suka samu mace ɗaya aka bata addininta, aka gurbata tarbiyyanta, aka maida ta wani iri, to an samu rabin al'umma gaba ɗaya. Allah girmama ni da ku iyaye mata. Mace guda za ta yi ta haifi yaran maza daidai 10, biyar, shida, bakwai. Ban labari, wayannan yaran mazan nan gaba ɗaya ta iya ta ba su tarbiyya, ta daidaita su, suka zama mutanen kirki. Addinin Musulunci ya samu karuwa ko bai samu karuwa ba? Idan wayannan yaran mazan nan ba same su yadda ake so ba, tabbas addinin Musulunci ya koma baya, saboda me? Yaro guda da muka rasa. Iyaye mata, zan ja hankalinku ku fahimci cewa makiyan Musulunci idon su yayi ja sosai kan ku iyaye mata, wa khasatan in suka ga irin lullubin da kuke yin ga, wa khasatan in suka ga irin niqabin da kuke sawa. Wa'ansu su ba su yi kwana ma saboda bakin ciki wallahi. Ku duba television da muke duba, idan za zo a yi kamfen wani abu, za ka ga an fi mafi yawancin kamfe da advertisement da ake yi, an fi amfani da mata. Ku duba da kyau, ko wayan ka ya bata, za ka call office, kana neman ka tambaya wayansu abubuwa da zai taimake wayanka ko handsetinka ko sim cardinka, za ka ga muryan mata za sake maka. Idan sabulu za a yi kamfen shi, muryan mata za saka. Idan abinci ne za a yi kamfen shi, muryan mace za saka. Idan drink ne za a yi kamfen shi, mace za saka. Zani ne, mace za saka. Me yasa ba za a surka namiji ko kadan? Me yasa ake yawan amfani da mata? Saboda me? Su ne idan sun gyaru al'umma ta gyaru, idan kuma aka samu akasin haka kuma al'umma gaba ɗaya mana ya faɗi. Iyaye mata, addinin Musulunci na bukatan tarbiyyar da za ku ba yaranku. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku ba yaranku tarbiyya. Dukkin da kika ba da yaranki tarbiyya, na farko dai ko kin mutu ba ki mutu ba, saboda idan yaro ya samu tarbiyya ko yariya ta samu tarbiyya ta zama mutum, wallahi bayan mutuwanki za su ta miki addu'a, bayan mutuwanki za su ta aikata aiki alkhairi, lada zai zo ya kai gare ki. Ta haka iyaye mata, na farko dai ko ba ki yi ma saboda komai, busharan da Annabi ya ce a muku cewa duk wanda za ta kula da tarbiyyar yaranta biyu ne zuwa uku.
Annabi ya ce a mata albishi cewa ranar tashi alkiyama za a ba ta gidan aljanna. Wannan kawai ma ya kai iyaye mata a jajance sosai wurin tarbiyyan yaran. Tarbiyyan kuma kamar haka: kuwa anfusakum wa ahlikum nara. Yariyan ki mace, ki mai da hankali kawaye da ita da su ke zuwa makaranta ko suna zuwa wurin aiki. Ki kula suwaye ne kawayen yariyan ki mace, saboda kawaye suna ta'asiri sosai a cikin rayuwar mutum. Ki kula yariyan ki tana sallah ko ba ta sallah. Wannan abu ne, tarbiyya ne sosai. Salafus salih da suka wuce sun kasance suna kula da sallan yaransu sosai. Kaga yaro na shekara 7, 8 ana bar yayi azumi, saboda mai ana son ya saba. Za zai masallaci, ana zuwa da shi ai sallah tare da shi. Ma'ana da ke saurara na, wallahi malumman tarbiyya na ba da labari, Allah girmama ni da ku. Wai da za ki zama wata mace ne mai yawan tubewa, kina daura zani cikin dakinki, yariyanki tun ba ta balaga ba za ki ga ta fi karkata zuwa ga daure zani fiye ga sa wani dogon kaya, saboda tana kwaikwayon manta. Ku lura sosai yaye mata, hatta kalimomi da kike yawan amfani da su wurin hira suna tasiri kan 'ya'yanki. Za ki ga idan suna magana suna irin magananki. Wallahi makaranta da muke karantarwa, an taba zuwa da wata bauya Allah, aka rubuta sunanta. Klasin da aka saka ta klasi na ce, klasin da nake karantarwa, ajin da nake karantarwa, aka zo da wannan yariyan. Ranar farko da ta fara fira da yaran class, she na gan muryanta da irin yadda take magana ya kama da muryan wata almajira da na taba karantar da ita kamar shekara 10 da ya wuce. She nake ce mata, ai magananki, yadda kike magana da kuma yadda kike fira ya kama da wata almajira na mai suna kaza da kaza, shekara 10 da ya wuce na karantar da ita. Sai ta ce min mahaifiyata ce. Ashe hatta magana yana da ta'asiri. Akwai magana da ake yi kan shi Abdurrahman Sudais, limamin Maka, da ban san ingancin maganan ba. Na taba tambayan shi baki da baki, na tambaye shi wannan magana, na ji kamar wata 2 da ya wuce kenan. Na tambaye shi baki da baki daga ofisin shi da na kai mai ziyara. Wai lokacin da yake ƙarami, in yayi wani laifi, she umman shi ba ta bugun shi, she ta ce, "Allah shirye ka, Allah mai da kai limamin Maka, Allah shirye ka, Allah mai da kai limamin Maka." Ka wayi gari shi gashi ya zama limamin Maka. Maluma suka ce ƙarƙashin wannan, diyanka ko diyanki ki mata fata alkhairi mai yawa, saboda yana da tasiri sosai. Idan yariyanki ta ga hayya ala sala, kika bar komai kika tashi kai alwala kai sallah, ya yi tasiri. Ta kai ga an ce hayya ala sala, sawawun ta shirya ko ba ta shirya ba, za ta tashi ta yi alwala ta yi sallah. Hayya ala fala, ta ganki kina sauri sauri ba ki son sallah wuce ki, wallahi za ta yi kwaikwayo da ke. Yariyanki ta ganki kina yawan azumin nafila, za ta tashi kawai ta ce, "Mama, yau fa ina son ki tada ni sahuru tare da ki, saboda ni ma ina son ya azumi." Sannu a hankali yariyanki za ta yi ta'asiri da wannan aiki alkhairi da ta ga kina yi. Yana gyara ki ruhiyyan, yana tasiri kuma cikin ƴaƴanku. Al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, iyaye mata, idan yaran kina ganin kina yawan karanta Alkur'ani, za su yi ƙoƙari suna kwaikwayo da ke cikin karatun Alkur'ani. Kuma gidan da ake yawan karanta Alkur'ani, gidan na albarka. Mafi yawancin gidajenmu da aljannai ke shiga suna firgice muna iyalai da kanninmu da sauransu, ba a karanta Alkur'ani a ciki ne. Allah ce, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون وهذا ذكر مبارك أنزلناه إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Ga ayoyi dai da dama da ke nuna ce maka Alkur'ani mai albarka ne. Ta haka karki yi wasa, karka yi wasa da karanta Alkur'ani. Malum na gwada cewa Hatta mace mai juna biyu, mace mai ciki, idan tana karanta Alkur'ani yana tasiri kan wannan jinjirin gaba ɗaya. Ta haka iyaye mata, na ga cikin tarbiyya mu tarbiyyatar da yaranmu akan karatun Alkur'ani, wannan zai yi ta'asiri a kansu ya bar su kasance suna da albarka. Allah ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Wannan Alkur'ani la dhikrun laka, ai la manzilatun wa rif'atun laka anta ya Rasulullah. Wannan Qur'anin ga karanta shi ɗaukaka ne maka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mutanenka da suka karanta kuma suka yi aiki da shi. Ashe malumma suka ce duk iyaye da za su mai da hankali suna yawan karanta Alkur'ani a cikin gidajensu, wanda ba ta iya karatun ba tana saka kasita Alkur'ani tana saurara, wannan karatu Alkur'ani ne zai ta'asiri cikin rayuwanta, albarka zai shigo cikin gidanta, albarka zai shige ta ita karan kanta, ‘ya'yanta da ke sauraron Alkur'ani za su yi albarka. Ta kama mai da hankali. Mana da ke saurara na nan, tambayi kanki rabonki da ke karanta Alkur'ani. Wata karanta Alkur'ani ta duka ne idan ta zo makarantar Islamiyya, wata karanta Alkur'ani ta duka ne idan watan Ramadana ya karatu. In Ramadana ya wuce shi kenan ba ta karatu Alkur'ani kuma. Wani Ramadana ya wuce shi kenan ba ta karatu Alkur'ani face sabon Ramadana ya karatu kuma sa'an nan. Wannan kuskure ne. Iyaye mata, Qur'ani yana da albarka sosai cikin gidajenmu. Wayansu malumma na ga cewa ko ba ki iya karatu Alkur'ani ba, ki doki Alkur'anin kina duba kawai haka, yana da ta'asiri cikin rayuwanki, zai yi albarka a cikin rayuwanki. Akwai wani soho da ya sufa sosai, bai karatu ba, amma bayan ya sufa kowane lokaci za ka zo ka iske shi sakan gida ko cikin falon shi, za ka iske Alkur'ani a hannun shi yana kallo Alkur'ani haka. Akwai jikan shi da ke wasa da shi, wasa dai na jika da kaka, yake ce makakan shi, kai ne ba malami ba, kai ba agaji ba, kai ko ba karanta Alkur'ani ba da kake samari, yau da ka sufa kana muna dabara kullum mu iske Alkur'ani a hannunka don mu ce wai kai malami ne, ko wai don kai ma kana karanta Alkur'ani. Yana da zolayen kakan shi dai haka. Tsohon bai ce mai komai. War rana she kakan ya ce mai, wani ya ce na mai ce zo nan, ya zo ya ce ga kwando. Hausan Ghana nake muku, kwando ake cewa nan ko kwando, aiwa. Ya ce ga kwando nan, ina son ka doki wannan kwando ka je ka debo min rijiya ruwa wurin rijiya kaza da kaza. Yaron ya karɓi kwandon ya je wurin rijiya ya dibi ruwa. Kwando, kun san kwando ba zai iya riƙe ruwa ko? Saboda akwai ramuka a ciki haka. Ya zo da kwando wurin kakan shi, ya ce kaka, inda ka ce na je na dibi ruwa na je wajen, amma na yi amfani da kwandon dibi ruwa na kasa fa, ga kwandon na kawo bayyana dibi ruwan ba. Dama Ghana na taba zuwa hospital na mahaukata wayanda suka haukace. Na ga cikin yanda ake a gane mai shi ya fara hankali, ana ba mai shi kwando a ce je dibi ruwa. Idan ya je ya dibi ruwa da kwandon bai yi ba, ya kuma koma bai yi ba, har ya fahimci cewa kwando baya dibi ruwa da shi, to ana ya fidda shi wa matsayin shi a kai shi wani wuri daban. Tun da ya buɗe baki ya ce a ai kwando baya dibi ruwa da shi, a mahaukacin ya fara samun lafiya, sha koma da shi wani mataki na gaba. To shi ya ce ma kakan shi, ai kwando baya dibi ruwa da shi, na je na dibi ruwa bai yi ba. Kakan ya ce aje min kwando, ya aje. Gobe gari ya waye, ya kuma ce mai ga kwando, ce ka debo min ruwa. Ya je ya yi dabaran dibo ruwa da kwando, ya kasa dibo ruwan, ya komo da kwandon ya ba kakan. Kakan ya ce aje min kwando na. Sun yi wannan lokaci mai tsawo. Wani rana dai ya ce da kakan shi, kana ji na dattijo, na gaji, ba zan kara dokan kwandon je dibi ruwa saboda ni ba mahaukaci ba ne, diban ruwa da kwando ban taba gani ba. Kuma kai ma da kake canje diban ruwa da kwando, ina so ka jarraba ka diban ruwa da kwandon gani ko za ka iya. Kakan ya ce Ai tun da farko ni ina maka kallon kai mahaukaci ne, tun da yanzu ka gane cewa kwando ba zai iya dibi ruwa da shi ba, to zan karantar da kai me yasa na ce ka doki kwandon nan ka je ka ɗeba ruwa. Ya ce zauna, ya zauna. Ya ce kwandon nan lokacin da na baka akwai datti akai ko babu datti? Ya ce ya babu datti akai. Ya ce da na aike ka da shi ka ce ka zo, ka ce ka zo, yanzu dattin kan kwandon nan akwai wani datti ko babu datti? Ya ce ha, babu datti, dattin duka ya abin nan. Ya ce da na aike ka na ce ka je ka wanke kwandon ne ko na ce ka je ka ɗeba ruwa? Ce na ka ce na je na ɗeba ruwa. Ya ce amma da ka je ba ɗaya, biyu, uku, huɗu, gashi dattin gaba da ya fita. Ya ce to haka Alkur'ani, ko kai ba malami ba ne, ko ba kai karanta Alkur'ani ba, idan kana yawan kallon cikin Alkur'ani, na yi imani da Allah zai wanke dattin cikin zuciyanka gaba da ya fice, ka zama mutumin kirki. To wannan na ji bakin wani malami yasa ban iya karatu Alkur'ani ba, amma ban wasa, kowane lokaci Kur'ani na hannuna, kuma kowane lokacin da zan nasu ina kallon cikin Alkur'ani, ko ban iya karantawa ba, ina jin yana ta'asiri cikin rayuwa na sosai, saboda ina jin raina duk wani mugun aiki gaba ɗaya, ina jin raina na kyaman wannan abu gaba ɗaya. Ta haka iyaye mata, a mai da hankali ku karanta Alkur'ani, ku bar yaran ku karanta Alkur'ani. Ina ji wani zamani mai sau da wahala kaga gida a ce shayatin na damun mutane ko aljani ya shiga da wani. Ni dai a Ghana da nake ƙarami muke tasowa, ban taba ga wani a ce ga wani aljani ya shige shi ko wancan aljani ya shiga la, sai daga baya bayan ga nake gani. Daga baya bayan ga kuma mun tabbatar sabon Allah da ba mai da shi komai ba, tarbiyyar da ya rauni, ana wasa wurin tarbiyyar yara, wannan yayi ta'asiri, muke gani wannan ga abubuwa ga baki ɗaya. Ta haka iyaye mata, a mai da hankali sosai, ku ta yawan karanta Alkur'ani cikin gidajenku, kuna bar yaran kuna karanta Alkur'ani. Banda shi, idan ba ku karanta, ku yi ƙoƙari ku saka kasata Alkur'ani kuna saulara, saboda mai yana da ta'asiri a cikin gidajenku, yana da ta'asiri a kanku, yana da ta'asiri a cikin rayuwar yaranku gabaki ɗaya. Mun yi magana kan iyaye mata su kula wurin sallah, kasu yi wasa da shi, kasu yi wasa da karatun Alkur'ani. Sa'an nan kuma abu na uku wurin tarbiyya, iyaye mata a kula sosai wurin tufafin da kuke sawa. Karki yadda za ki zo islamiyya ko za ki juma'a ko za ki wurin taro ki sa babban mana hijabi da niqab da sauransu, amma cikin gida, wa khasatan la'alla gidan hayi ne. Wani kana Najeriya nan kuna ƙoƙari sosai, gidajenku mutum bai tashi ya shiga shi ya yi sallama da sauransu. Baicin wajajen mu wajen ba haka ba ne, wajajen wadansu gidaje wayanda ke tabbaka musulunci sosai ana samun wannan, amma mafi yawancin ana shiga cikin gidaje ba da shi an yi istizan da sauransu. Akwai wani mai bara ya taba shigo mana cikin gida, ya iske ni cikin gida, nake ce mai, "Baba, lafiya za ka shigo mana cikin gida kai sai ba da sallama?" Ya ce min wai ya yi mamaki, wai da ya baro Najeriya ya zo Ghana, gidan gane farkon gida da aka daka mai sawa, me yasa ya shiga gidan ba da ya yi sallama waje ba? Iyaye mata, me yasa nake shifida kan wannan? Ki kasance yaranki kowane lokaci ki sama hankalinki suna kwaikwayo da ke. Idan kina rufe jikinki, kina lullubi yadda ya kamata, yaranki za su yi wannan. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku sani fa, ƙananan kaya da yara ke sawa suna fita wasilatun ila zina, wasila ne da ke kai yara zuwa ga zina wani lokaci, saboda zai bar miyagun mutane, miyagun diya su waye gari. Idan yariya ta shigan banza, ta sa kayan da bai dace ba, kayan nan automatically yana kiran su ne zuwa gare ta. Tsakani da Allah, da mace za ta yi lullubi, ta yi hijabi, ta sa kaya masu kyau, ta rufe jikinta bisa da kasa, wallahi za ka ga mugun mutum in bai ba ta kariya ba, wani lokaci ba zai neme ta da alfahsha ba. Saboda me? Saboda wannan kayan da ta saka nan wani risala ne zuwa ga duk wanda ke kallon ta cewa ga irin halinta, ga irin yadda musulunci ya so ta yi, kuma haka take yi. Ta haka iyaye mata, a mai da hankali akan wannan sosai, a mai da hankali wurin tufa, saboda mai yana da ta'asiri sosai. Iyaye mata, magana na na biyar, ki mai da hankali zuwa ga duk wani magana, kalima da zai fita ta fita cikin bakinki, saboda yaranki na kwaikwayo da ke. Akwai kalima da zai fita bakinki, wala Allah za ki rena, wannan kalima zai zama sababiyan shigan cutan jahannama. Allah kare mu.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an taba samu cikin gida Annabi haka, ɗaya cikin mataye Annabi ta yi amfani da wani kalima masafiya, in ban kuskure ba. Annabi ya hushi sosai, ya ce maganan ga da kika fari, da za a doki maganan ga a sa a cikin teku, zai bar teku gaba ɗaya ya wari, saboda munin wannan magana da ya fita cikin bakinki gaba ɗaya. Sauran minti 2 insha Allah sayar da karatu. Magana na ƙarshe, iyaye mata, ku sani fa, handset ga da muke gani, duk inda na yi karatu na ƙoƙarin cika karatu na da shi. Abu ne da in ba ki mai da shi hankali zai tube ki silara. Allah girmama ni da ku, kuma kina cikin ƙuryan ɗakin ki. Wanga abu ne da in ba ki sa hankali da shi zai kashe miki aure. Wanga abu ne da in ba ki sa hankali da shi zai mai da ki karaman mace, alhali Allah ya daraja ki, ya girmama ki. Kar ki yadda, mafi yawanci yau ana WhatsApp group na dangi da sauransu. Ko na dangi ne, kar ki yadda kowane lokaci muryanki na kan group, kowane lokaci magananki na cikin phone da handsetin mutane. Mace mai kamala sosai, wannan ba daidai ba ne ana samu a same ta da shi. Ba daidai ba ne. Wai kanin mijinki ko kuwa ko kaninki ma, wala Allah mai mata ne da sauransu, ki wayi gari muryanki na cikin WhatsApp group, muryanki na kan phone mutane da yawa. Wannan ba daidai ba ne. Ki sa hankali, wannan phone da wa za ki call da shi? Muna cikin zamanin da mutane da dama akwai application da suka sauke akan foninsu. Idan ka call su, duk firan da kuke yi phone na record, phone na record. Wala Allah akwai abin asiri da bai kamata ya fita ba, amma ba ki kula da wannan ba, an record, an fita da shi. Iyaye mata, wanda ba miji ke ce bai son ki amfani da wayan ga, ki bar shi, shine mafi alkhairi. Maganan da nake kara jan hankalin iyaye kan wannan handset shine, mafi yawancin iyaye suna son kwalliya. In ta yi, in ba ta doki hoton kanta ta aika ma 'yar uwanta ko ta aika ma wani a ce mata ta yi kyau ba, tana ga kamar foninta da kanshi bai yi amfani ba. To ku sani, fonin ga da kuke gani, handset da kuke kallon ga, in kika doki hotunan ki, Allah girmama ni da ki, wala Allah ke matan aure ne, ki doki hoton ki wani shiga da mijinki kawai ya kamata ya gani, ki aika da wani, a ki aika da mijinki, wala Allah ya sharu wajen shi, ke wajen ki bai sharu ba, ko kuwa a kina ga kaman ke kin share fonun ga da kike gani, wani zai iya ya sa wani password kan fonunki, yana zama wajen Najeriya, ba cikin Najeriya, amma duk hotunanki da ke kan fonunki zai ta kallo. Handsetinki zai bata, wala Allah kin share hotunan kai gaba ɗaya, za a kai wurin gyara, akwai application da za su sauke Gmailin ki da ke kai, wala Allah ba ki share Gmailin nan ba, akwai application da zai sauke wannan Gmailin nan, zai iya yin amfani da shi, hotunan ki da kika doki shekara 10 da ya wuce duka ya kuma komo ya dawo da su baya. Ni na ga yaran mata da yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ita da mijinta sun doki hoto akan gadonsu, hoton ya je ya bullo kan Facebook, wa'yan sun fita da shi, wani kuma ita karan kanta hoton na cikin fonunta, kafin ki hankara hannunki ya je ya taba wani wuri, ya danna wani wuri, hoton nan ya fita, kankace minti 2 zuwa 3 ya kama duniya duka an share. Ko kin zo kin share kin fice kan Facebook, wayannan da suka share, kafin a samu a share wannan hotuna da wahala sosai. Ta haka muna jan hankalin iyaye mata su sa hankali da wannan mana waya sosai, hasarin shi na da yawa sosai. Mata da yawa ya kashe musu aure. Ta aika wani magana cikin wasa, wannan magana ya zama ta alloba. Sheikh, ma'azratan, alma urid ma barid. Ta sake hoto cikin wasa, hoto ya kai bayan duniya. Wani ta yi amfani da wani kalima da ba ma nufinta kenan ba, amma an yi mai an kara wa'yansu maganganu kai, an sake ma duniya, an kashe musu aure. Wa'yansu ma ba aure ba, su karan kansu wanga an sai ya zama sababi an kashe su.
Iyaye mata, na san mafi yawancin sun sani, duniyan mu mun kai wani munzili, wayansu abubuwa sun zo da ake ce ma AI. Mafi yawancin kun sani AI, hotonki kawai za a doki a je da shi kan Facebook, a bi wani mutum mutumi a daga hotonki a saka ma mai shi. Hoton nan zai yi magana da muryanki, zai yi wani maganganun da wanda bai sani ba za a ce ke da kanki ke wannan maganan, ko ba ke ke wannan maganan ba. AI kenan. Za a shirya fira da makiyanki, kina magana, ke baki da labari fa, hoton ki da aka bari kan handsetin ki da aka yi copy shi nan, za a yi amfani da shi a saka ma wani mutum. Muryanki nan an samu kadan cikin muryanki, ba da yawa ba, kadan, ko da na rabin minti ne haka, za a yi amfani da shi a tawara shi, a buɗe shi, a yi fira kamar minti 30. Ke karan kanki idan kin ji wannan hiran ba za ke da cewa ba ke bace. Inda duniya ya kai kenan. Mu sa hankali sosai, mu sa hankali sosai. Mutane da yawa an yi amfani da AI an hada su da masoyansu. Ta haka mu sa hankali. Magana na na ƙarshe wurin WhatsApp nan, na son in kara jan hankalinku. WhatsApp da kuke ganin ga, in kin je wurin taro, wata ta ce ban wayanki zan yi kira da shi, ban da kira, ban wayanki zan yi abu, ki mai da hankali sosai. In ba ki yadda da mai shin nan, kaki ba ta wayanki, saboda in kin ba ta wayanki akwai password da za ta ja cikin fonunki ta sama wayanta. Wallahi kowane call zaki yi, ke da mijinki ne, ke da danginki, tana zama gidan tana sauraron kan handset ta ita ma. Akwai sulhun aure da yawa da muka shiga. Ta haka nake jan hankalin mana iyayenmu maza, wannan application dukkan da za ka sa kana bibiyan matayenka, to kana wasa za ku rabu. Da yawa sun rabu da matayen saboda wannan application da suke amfani da shi. Za ka same shi yana bayan duniya amma yana sauraron komai da iyalai shi ke yi. Yanzu aka gani cikin Najeriya, Ghana na fito, amma cikin gidana yarana da ni na sai musu waya suke amfani da shi. Duk hirar da suke yi na saulara, ba su da labari. Ne ba ku za ku ba su labari ba yau, ba su da labari. Ina nan ga Najeriya, iyalai na su ban saka wannan kan nasu ba, amma yarana da ke tare da ni, maluman da ke karantarwa karkashi na, almajirai da sauransu, waɗanda na ba su wakilanci su kula da kuɗin makaranta da sauransu, duk hiran da suke ina ji. Koyo bayan sallah su ba shin da na zauna na yi da waya na haka na saurari duk kwasu da suka yi je da dare, duka shin da na saurari, kuma gani cikin Najeriya. Ashe iyaye mata a mai da hankali sosai, wannan yana da hasari sosai. Ina ji nan za mu sayar da karatu. Inda muka yi daidai, Allah ka saka mana cikin mizani. Inda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Allah madaukacin sarki muke roka, wannan aure Allah ya sa albarka a ciki. Waɗanda ke nema ba su samu ba, Allah ka ba su. Waɗanda ke nema haihuwa ba su samu ba, Allah ka ba su haihuwa mai albarka. Iyaye mata da suka je haji suna son su kuma kara, Allah ka ba su. Waɗanda ba su samu sun haji ba, Allah ka yassare musu. Waɗanda ba su samu sun haji ba, Allah ka yassare musu. Waɗanda ke da yaran maza, yaran mata da Allah ya jarabce su ba su ji sabi na shaye-shaye, Allah ka shiryar da mu da su, Allah ka shiryar da mu da su. Kanninmu mata da maza da ke kwanan gida, Allah ka shiryar da su. Wanda ke shaye-shaye kuma, Allah ka shiryar da su. Mu almajira, Allah ka ba mu ilimi na tsoron Allah. Manyan malumman mu ga suka tarbe mu cikin kwanciyar hankali, muna roƙa Allah ya saka musu da alkhairi, muna roƙa Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Tashin hankali da ke cikin kasanmu na Najeriya da Niger da Mali da Burkina sauran ƙasashen musulmai, Allah mun roke ka, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki. Wanda ke kawo mana wannan tashin hankali, in masu shirya ne ka shirya da su, in ba masu shirya ba ne, Allah ka yi maganin su, Allah ka mana maganin su. Nan zan sai ce subhanaka allahumma bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ghana. Dr. Suleiman Maiga Ghana ya zo kamar yadda na gaya muku domin shahidtan auren ɗan uwa babban shehin malami Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda wannan zumunci ta haifar da muka samu dama muka saurari malam, kuma malam ya karantar da mu abubuwa masu mahimmanci ƙwarai da gasken gaske.
Ya ba mu tarihin mataye da aka yi a duniyar musulunci, wanda wayannan mataye suka amfani musulunci kuma har yau ake cin gajiyarsu. To muna fata Allah ba mu ikon aiki da abubuwan da malam ya faɗa mana. Sanarwa ta yi karanci ƙwarai da gasken gaske, an samu saɓani a wurin sanarwa, wannan ya haifar da rashin halartar mata. To amma muna addu'a wayanda suka zo in suka yi aiki da abin da aka karantar, to an samu riba, an samu nasara. Sauran malamai akwai uzurin da ya hana su isowa, kamar irin su Malam Musa Yusuf Asadu Sunna da Malam As-Salafi shugaban mu'ashara na Katsina da sauran ɗaiɗaikun maluma. Amma insha Allahu wa'azin dare muna tare da su da yardar Allah. To don haka za mu tsaya a nan. Ba mu sani ko akwai wata mai tambaya ga malam ba, ko wasu masu tambaya, mu ba da wannan haƙƙi, daga nan sai mu yi addu'a sai mu tashi. Haka idan akwai mai tambaya dangane da karatun da malam ya yi, to sai ta ba mai tambaya. Duk an gane karatun? Na'am, da an fahimci karatun? To a je a yi aiki da abin da aka fahimta. Allah muke roƙo ya muku albarka, ya zaunar da ku gidajen auren ku lafiya. Wayanda ba su da auren kuma Allah ya ba su maza masu hankali, masu tarbiyya, da kuma ba su mazaje masu wato addini. To muna na'am, me take cewa? Wa alaikumus salam. Na'am, kina yarinya? Na'am, ina ga sai kin daga murya ko kin matso don bana ji. Tana fama da me? Ciwon suga, sikila. Na'am. Bayan ta me? Malam ko yana ji? Malam bai ji ba. Yawwa, dan malam ya ji tambayar da kyau. Kika ce me? Na. Ta haihu. Shi ya sake ta? Na? Ya gaji da wannan lalura? Yadda ta haifa? Idda. To malam zai akaramakallahu, wani rashin dace aka yi, sun ɗauɗiya sun ba ma wani. To ita kuma tana da fama da ciwo ko? Eh, za ki iya zama. Eh, tana fama da ciwo ita wadda suka ba ma diyarsu a gidan tana fama da ciwo. Shi kuma mijin ya ce a'a, shi ya gaji da laluran magani. Haka ne? Kuma kafin a yi aure ya san tana da rashin lafiya. To da aka yi ya ce shi ya gaji da lalura, wanda kamata ya yi ya ɗauki lalurarta ya kuma maido ma iyayen, ya ce shi ya gaji. Yanzu yarinya ta haihu, kafin da ya dawo da ita da ciki ya dawo da ita ko? Wacan ta haihu sai ya dawo da ita gida ya kuma sake ta. To yanzu ya iddata yake?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ai ta haihu Sa'an nan ya ce ya sake ta, ko kuwa ya sake ta sa'an nan bayan haihuwanta? Ok. Bayan haihuwa sa'an nan ya ce ya sake ta, iddan zai kama daidai lokacin da ya ce ya sake ta nan, za ta yi iddan har ta ga jini uku. An gane ko? Aha. Lokacin iddan ya cika. Amma da kaman ya ce ya sake ta kafin, hakan ke nufi. Bi ma'ana lokacin da ya ce ya sake ta nan, lokacin za a yi kidaya har ta ga jini uku, lokacin iddan ya cika. An gane. Ya zo ya ce yana neman abin shi, za a yi hakuri kuma a bar ta koma, muddin ba wai talaqul ba'in an yi saki ne sau uku ba.
A rashin imanin shin nan. Kun ga abin da kullum ake gaya muku. Duk wanda za ta yi aure, magana ta domin Allah, ta tsaya ta san wanda za ta aura. Ba daidai ba ne ki rufe idonki soyayya ta ja ki, ki je ki auri wanda bai ma san mutuncin ki ba, ba zai iya tsayawa akan lalura ki ba sadda kika shiga lalura. Wallahi jan kunnen da ake gaya muku, kuna ga kaman wasa ne. Wannan soyayya da take rufe muku ido, tana ɗibar ku ta kwashe ku, ki je ki auri wanda za ki aura, daga baya ki zo kina da na sani. Wallahi tun farko ta samo asali ne ba ki tsaya kin kalli kin san wanda ya zo neman auren ki ba. Maza Allah ya yi su da sihirul kalam. Don maza Allah ce inna minal bayani la sihirun, ko? Bayani akwai wanda yake ɗauke da sihiri. Sadda mutum ya zo ya tsaya gabanki ya dame ki da "I love you, you are my life, in ba ke ba sai rijiya, sai in shiga kwalban Mirinda, wujiga wujiga, mai kaza, mai fanti, mai gwandi, mai kai duka." A naki hankalin, saboda a irin halitta da Allah ya yi miki da hankali da Allah ya sa miki, kina ɗaukan ƙarya. Mace tana yadda da ƙarya. Domin mace ka ce in ban ganki ba sai kwalban rijiya, sai rijiya mai kwalabe, ita a irin wawancin tunaninta za ta yi dariya ne ta yadda cewa wai abin da ka faɗa da gaske ne. To wannan zai sa ki je idon ki ya rufe, ki faɗa ma wanda daga baya za ki zo ki da na sani. A arewacin ƙasar nan namu, a karamakallah, akwai lissafin da aka yi, a kowane minti, a kowane minti ɗaya aure yana mutuwa. A kowane minti ɗaya aure sai an yi saki. Da haka da aka lissafa sakin da aka yi daga farkon shekara zuwa Disamban nan, an saki mata miliyan 1 da wajen 150,000 macen da aka saki. Yadda aure yake mugun mutuwa, wallahi yadda ake ɗaura aure ba a ɗaura shi haka. Abin da yasa kuke gana ana ta yawan aure saboda ana sanarwa. Amma in za a yi sakin da ana sanar da saki-saken aure, da abin ya ba da mamaki. Saboda tun farko ke baki tsaya kin natsu ba. Kin gano wai wannan da ya zo ya tsaya ya ce yana so na, wai wani irin so yake min? Wallahi akwai wanda san da yake miki daga radda kika yi kwanan farko a ɗakinsa a matsayin matarsa, daga ranar duk abin da yake son ki dan shi ya samu, don haka ya riga ya wuce, ba take yake ba kuma yanzu. Akwai wanda san da yake miki lafiyar ki yake so, daga radda baki da lafiya. Kun ga wannan baiwar Allah gashi, kun ga zahiri wa'azi ne yanzu nan ta yi. Daga lafiyar ki yake so, daga radda lafiyar taki ta kare, wallahi daga rana ya daina son ki, gidanku zai dawo da ki. Gashi diyarta ce take gaya muku an aurar da ita saboda ba ta da lafiya, ya dawo da ita, ce baya so ba su su fama, ai diyarsu ce su fama da ita. Akwai wanda kowa da abin da ya sa ya ce yana son ki. Duk wani ɗa namiji a duniya da zai zo ya same ki ya ce da Allah ɗan tsaya, akwai abin da ya kawo shi wurin ki. Daga radda wannan abin kuma ya biya buƙatar shi ko ya daina ganin abin a tare da ke, daga rana ya riga ya yi condemning ɗinki. Shi yasa ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku tsaya ma masu addini, walla addinin ki ne kawai mutum zai zo in kika yi sa'a don addini yake son ki har ku mutu har gaba da abada. Ke ba ma ke ba, hatta 'ya'yanki da iyayenki da wani abu zai same su, zai tsaya a kan su saboda lalura ki yanzu ya yarda lalura shi ce, zai yi duk abin da zai iya yi a kanki saboda shi addinin ki ne yasa.
Ma ki rufa ma kanki asiri. Ku tsaya ku kalla waɗanda ke cewa suna son ku. Akwai wanda duk yadda kike son shi, rabuwa da shi shi ya fi zama miki alkhairi in kina so rayuwarki ta kyau a gaba. Saboda ba Allah ba ne ya nufa. Kawai akwai wani dalili ne da yasa ya ce yana son ki. Da haka da yawa sai ki ga wani ma har Allah ya matsi bakin shi ya ce, "Kai, amma ke kyakkyawa ce, wallahi ina son ki saboda duk garin nan babu wadda ta kai ki kyau." Ke kuma ki yadda cewa wannan abun zama ne wanda yake son ki dan kyanki. Kyan nan naki ki bashi shekara 5 a ɗakin ki, duk kyan wayar ki, bari in gaya miki, duk kyan wayar ki yanzu kika je kika siyo waya kina latsawa, duk kyanta kafin next year sun yi new version ɗinta, haka ne aka maka lau, sai wannan wayar hannunki sai ta daina miki kyau, sai kiga kina son ki koma wayar gaba da wannan. Haka ne ko ba haka ba? Duk kyanki in ya aure ki ya aje ki a gida dan kyau, wallahi in ya fita kafin ya je kasuwa ko wurin aiki zai ga wata mace da zai shi ya san cewa wannan matar ta fi ki kyau. Yanzu hankalin shi tunda maganar zuciyar shi a kyau ne, yanzu zai koma ya zai ya samu waccan domin ta fita gida mai kyau. Ke kuma kina nan kin yaudaru da kyan, sai an ga wadda tafi, sai ki ga abubuwa sun lalace. Haka ki yi ƙoƙari ki tsaya wa namijin da yake son ki don addinin ki. Idan kika samu mai son ki har Allah ya taimake ki addinin ki ya gani, to fa ba zai wulaƙanta ki ba. Wannan ba zai wulaƙanta ki ba. Ba za ki shiga lalura na rashin lafiya ya kora ki ba. Ba zai ci mutuncin iyayenki ba. Zai girmama ki, ya girmama 'ya'yanki, ya girmama iyayenki, duk wani abu da yake da alaka da ke ya girmama, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake girmama Nana Khadija. Nana Khadija hatta bar duniya, kai ba ma ita ba, ƙawan Nana Khadija in ta zo sai ya cire rigarsa, babbar rigan, ya shimfiɗa, ya ce, "Nan za ki zauna." Nana Aisha ta ce, "Me yasa baka ma kowa shimfiɗa, baka tarba kowa irin yadda kake tarba wannan bakuwar?" Manzo Allah ya ce, sadda Nana Khadija tana da rai tana zuwa su tattauna da Nana Khadija, yau babu Nana Khadija, dole ne in ta zo ta tuna min da Nana Khadija, ni kuma na girmama ta. Nana Aisha ta ce, "To ka daina tunanin Nana Khadija mana, ai Allah ya baka wadda tafi Nana Khadija, ai yarinya ai budurwa." Manzo Allah ya mata tsawa ya ce, "Kar ki ƙara faɗin kin fi Nana Khadija." Ya ce, "Allah bai bani wacce tafi Nana Khadija ba." Nana Aisha ta ce hankalin Annabi ya tashi. Bayan sati da yin maganar, radda aka yi maganar da sati ya zagayo, maza Allah ya zo ya tsaya ya buɗe ƙofa a gaban Nana Aisha, ya ce, "Aisha." Ta ce, "Na'am." Ya ce, "Wallahi Allah bai bani wadda ta kai Nana Khadija ba, balantana ma ta fita." Nana Aisha ta ce na ɗauka maganar ya wuce. Bayan wata ɗaya ya ƙara zuwa, wata ɗaya da yin maganan fa, ya ƙara zuwa ya buɗe ƙofa ya ce, "Aisha." Ta ce, "Eh." Ya ce, "Wallahi ina rantse miki Allah bai bani wadda ta kai Nana Khadija ba ma, balantana ta fita." Nana Aisha akai abun nan da wata ɗaya. Ta ce bayan shekara ɗaya da yin magana ya ƙara zuwa ya tsaya a ƙofan ɗaki ya ce, "Aisha." Ta ce, "Wallahi Allah bai bani wadda ta kai na ni Khadija ba, balantana ta fita." Ashe in kika auri mai karamci, zai karrama ki, ya karrama 'yan uwanki, ya karrama duk wanda yake da alaka da ki. Yanzu kuna ji ku da ba ku yi aure ba, ga wata baiwar Allah a cikin ku ta ce an aure diyarta, rashin lafiya ya sa mijin ya ce shi bai iyawa da lalura ta, ya sake ta ta dawo gida. Ko kun ji ko ba? Yanzu ba tambayar da ta ba kenan. To ke yanzu saboda hauka irin naki sai ki yadda baki tantance wanda zaki aura ba, kawai ki je ki fada gidan aure. Sai ana gaya muku ga yadda abubuwan yake. Da da lokaci za mu ce malaye muku karatu, ya za a yi ki gane zaɓinki, wa ya kamata ki aura, wa ya kamata ki aura. Dan kuna da buƙatar a gaya muku wa ya kamata ki aura, domin da kun ga mutum da mota ko kuka gan shi da babban waya ko da riga ko da gida, shikenan jikinku yana ɓare-ɓare, ki tashi ke waya ai ke diyarki ta yi goshi, ke kuma kina ganin cewa ai wanda ya zo mai kuɗi ne, sai ki tashi ki je ki kwashi kwarab, sai an je an zauna zaman aure lamari ya ki daɗi. Allah ka sa albarka a rayuwarmu. To muna tsayawa da wannan. Na malam yana da ƙarin bayani kuma a kai kafin mu yi addu'a.
Jazakumullahu khaira. Akwai malumman da ke ga cewa wannan saki ma suna ga bai tabbata ba. Shi wanda ya yi ya samu laifi, she ta yi zaman Nifas ya kare, jinin wannan haihuwa, har ta yi sarki, sa'an nan sakin zai fara aiki. Amma wannan Shekul Islam Ibn Taymiyyah da wasu malumma haka suke gani. Amma jamhur, abin da ya kama Hanifa, Abu Hanifa, Imam Malik, Shafi'i, suna ga kaman irin sakin ana ce mai talakul bid'i, saki ne na bid'a, amma yana nan sakin nan. Ya mafi ingancin zance shine sakin ya tabbata, amma bai kamata ba. Saka iyayen maza da ke sauraron mu, irin sakin ga haramu ne, rashin yin shi shine yafi alkhairi. Ko da kana son ka yi, batta ji da guda, ga jini na kwarara, ga jariri ya hana ta bacci, ga kara mata saki, wanga kaman kashi ne. Wani barawo ya taba sata magani na, Sheikh, shi na koma hospital, na ce da litika jiya na je sallah asuba kan zo, barawo ya shigo ya daga handset na da magunguna na gudu. Ya ce ba maganin ya daga ba, ya kashe ka ne ka kuma rayu. Za ka gode da Allah, zan baka sabon magani. Yanzu zan baka maganin da za ka rayu, sannan baka maganin zai baka lafiya. Don mutum da ya zo ya sace maka magani ya kashe ka. To shine irin wani malum na ga irin wanga sai kamar ma kashin ta yayi. Yasa a yi haƙuri, a mai da hankali abin da malam ya fari, iyaye a kula sosai, khasatan mutum bai sa Allah bai sa addini ba, wayan ga bai ganin su komai. A mai da hankali. Mafi yawanci sha haihu uku fudu bai sha za ta kawo kara, ashe bai son sallah, ashe ta sani tun farko sun san bai sallah, amma saboda alkuri an karɓe shi haka nan. Na'am sha.
Na'am, ina ga tambayar ta ƙare ko? Na'am. To kun dai ji ƙarin bayanin da malam yayi, kusan ma wannan ai kashe ta yi ko? To ina amfanin mutum baki da lafiya a matsayin matar shi ya dawo da ke gida ya ce shi bai iyawa? Ina riban wannan? Ashe lafiyar ki yake so. Haka wadda kawai ta ji ta ji, ta tsaya ta yi zaɓen mijin da ya kamata ki zaɓa. Domin duk wadda ta yi rashin sa'an miji sai ta gwammace wallahi da ma bata zo duniya ba, baki san maza ba ne. Idan kika yi rashin sa'ar gidan aure, na rantse da Allah duk rayuwarki ta wargaje. To yanzu kin je kin kwaso 'ya'ya an mai da su ke bazawara, haka ne? An mai da ke bazawara ga 'ya'ya. In kika bar 'ya'yan a gidan miji su tashi da wani irin mugun tarbiyya na shaye-shaye, idan kika kwaso su kika dawo da su gida, ki koma kina toya awara da kosai don ki ci da 'ya'yan, ina za ki sa su? Rayuwanki ba tarwatse ba daga nan? Yaranki ba su gidanki, ba su gidan babansu, ke ma rayuwarki ba ta kyau ba, ba ta sauƙi ba, kin shiga damuwa, abubuwa sun wargaje a rayuwarki. Ina za ki kai 'ya'ya a gidanku a wannan zamanin? Duk wadda ta yi rashin sa'an miji sai ta gwammace da ma bom ne ma ya tashi da ita ta mutu kawai ta huta gaba ɗaya. Haka ana gaya muku ku tsaya ku kalla, ku yi islamiyoyin da kuke zuwa, addinin da kuke zuwa, ya wayar da ku, ku gane ya ya kamata, me ya kamata. Allah ka shiryar da mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.